Azumi ya zama wajibi a kansa? Azumi ya zama wajibi akan mutumin da ya cika sharaɗi guda biyar. Na farko, al-muslim, musulmi. Shi kafiri in ya azumi bai ba, saboda daga cikin sharaɗin azumi akwai niyya, niyya kuma sai da imani. Ba a karɓar ibadan mutum sai da sharaɗi uku: al-imanu wal ikhlasu wal mutaba'atu. Duk wanda ya aiki babu waɗannan abubuwan guda uku tare da shi, Allah ba zai karɓa ba, ko babba ne aikin ko ƙarami ne. Musa ya ce: wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata shine niyya, wanda ini lahira, wa huwa mu'minun, kuma yana da imani, wa sa'alaha sa'yaha, niyya kenan da aiki da kuma imani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Aikin da babu imani, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka dole wanda zai aiki ya zama yana da imani, ya zama yana da ikhlasi, kuma ya zama yana da mutaba'a akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da haka yaro azumi ba wajibi a wanda ba musulmi ba, azumi ba wajibi ba ne a kansa. Ko da yake ya wajibi ne a kansa, bai yi ba ne saboda ba imani. In ya musulunta kuma an yafe masa. Shine al-islamu yajubu ma qablahu. Shi yasa malamai suka ce, shin kafirai ana umartar su da yin shashin shari'ar musulunci? Aka ce eh, wajibi ne su imani su yi aiki, amma Allah ba zai karɓi imanin ba sai da imanin ba sai da aikin, ba zai karɓi aikin ba sai da imanin. To idan suka yi imani ba su yi aiki ba, akwai matsala. In sun yi aiki ba su yi imani ba, akwai matsala. Shi yasa azumi wajibi ne akan musulmi. Na biyu, al'aqil, ya zama mai hankali. Da haka mahaukaci ba wajibi ba ne akan sai ba wajabcin azumi akan mahaukaci. To da cikin sharaɗin ibada akwai hankali. Al'aqilul balig. Al'aqilul balig shine mukallaf. Kana da imani, abunan, kana da hankali kuma ka balaga. Da haka mahaukaci ba wajibi ba ne a kansa ya azumi, kuma in ya warke ba zai rama ba. Sai wani ya haukace tuburan har shekara 10 yana hauka, ranar da ya warke ba za a ce, to kai a yau shekara ka 10 kana mahaukaci, an yi azumi na shekara 10 kana cikin hauka, tunda ka warke ka rama azumin shekara 10. Ba a yin haka a musulunci, saboda ya rufi alkalamu an thalasin: anil majanuni hatta ya fika, wa anis sabi hatta yahtalim, wa anil na'im hatta yastayqiz. Babu alkalami akan mahaukaci har sai ya warke, haka akan yaro sai ya balaga, haka kan akan mai bacci sai ya farka. Saboda haka to da mutum zai warke da rana, mahaukaci ne tuburan, ana azumi an zo tsakiya sai ya warke, to ya zai riƙe bakinsa zuwa faduwar rana ko kuwa? Wasu malamai sun ce zai riƙe bakinsa, wasu sun ce a'a, ba zai riƙe bakinsa ba. Haka da kafiri zai zo ya musulunta ana tsakar Ramadana, shi ma zai riƙe bakinsa ko ba zai riƙe bakinsa ba? Shi ma wasu malamai sun ce ya riƙe bakinsa, wasu sun ce ba zai riƙe ba, amma ba zai riƙe din ba shine daidai. Wasu na duba alfarmar wata Ramadana, tunda ya musulunta to azumi ya zama wajibi a kansa, amma kuma lokacin ɗauko azumin na ranar ya riga ya wuce, to sai ya imsak, ya riƙe bakinsa. To sannan wanda zai azumi sai ya zamo yana da lafiya, saboda mara lafiya an masa sauƙi ya sha azumi. Za mu ji bayanin su a cikin mutum 12 da aka yi mun sauƙi akan azumi. To wannan shine ya zamo musulmi mai hankali, baligi, mazauni ba matafiyi ba, sannan kuma mai lafiya ba mara lafiya ba. Wannan su ne sharaɗin wato ainihin azumi: almuslim, al'aqil, albalig, almuqim, sannan kuma as-salim min al-mard.